Sun manta da cewa duk wanda ya ce baya son ubanka, maƙiyin ubanka maƙiyinka ne. Amma ga mai hankali, mai ilimi, masu haɗa rigiman nan asalinsu maƙiya iyayen waɗanda suke rigima ne a kansu yanzu. Je su karanta tarihi, domin ba zan manta ba, ɗaya daga cikinsu sai da shekara 10 cif yana shari'a da iyayen waɗannan mutane a yanzu. A ƙarshe ma a wani ƙaunin ana cewa har kare ya saya ya ɗaure a gidansa, in ya zo ce sannan Ado ya ka Ado. Amma duk mutane sun manta irin wannan tarihi saboda jahilci da taɓuwar hankali da kuma sanin ya kamata. Sarauta kuma a Kano ta gwamna ce, ya ba Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi, sarki na 16. Saboda haka idan dai mutum ya Kano yau kuma ya yarda cewa sarautar ta Kano tana da daraja, ba wanda zai bi illa Muhammadu Sanusi. Kuma duk sarautar ba gidan da ba take ba, sunanta sarautar makabarta. Saboda wannan guri guri ne da ake kai iyaye da kakanni in sun mutu a ta musu addu'a.
To, assalamu alaikum. To, kamar yadda na ji shi wannan dattijon Bakarin yana ta bayani, yana hawa yana sauka, yana kiran mutane jahilai ko daƙiƙanci ko irin wannan. To, shi tarihi shi yake maimaita kansa. Idan wannan yana maganar rigimar Aminu Ado a Ado Bayero da sarki mai martaba marigayi Ado Bayero da Aminu Babba Ɗan Agundi, idan yana wannan magana, wannan rigimar, idan komai baya wucewa, shi Sunusi Lamido Sunusi, wannan gwamnan bankin, shi ma akwai lokacin da suka rigima da Kwankwason ai. Shi ya zo faɗi tarihin asalin sarautar Kwankwaso, cewar a lokacin Kwankwaso tasha ce ta iskanci, ta fasikai, ta ɓarayi. Saboda haka kakansa Muhammadu Sanusi shi ya ba da sarautar Kwankwaso, ya ba wa kakan Kwankwaso Sale kenan. Sai aka duba wa ya fi kowa iskanci, wa ya fi kowa taka rashin mutunci a wannan masarauta, a wannan tasha ta iskanci. Sai aka duba aka ga Sale ne. Daga nan sai sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko sai ya mai dagaci a wannan garin. Wannan shine Bahaushe ke cewa idan ka je kasuwa da kuɗi za ka ba da ajiya, to ka ce ina ne rumfar sarkin ɓarayi. In ka je to sai ka bara ajiye ma ana. To kaga duk wanda ya sata dama a rumfar sarkin ɓarayi ya sata. Wannan idan har tarihi baya wucewa, shi ma bai kamata yau a Kwankwaso da Sunusi a tare ba. Sannan magana ta biyu da ya zo da cewa za a yi sarkin Sansan ko fayan fayan ko yana, to ai dama ka'ida duk suna da dagaci, shi kuma dagaci ai ƙaramin sarki ne in ma bai sani ba. Kuma magana ta uku da yake maganin makabarta, idan shi da kiki ne, shi Ahmad Haruna Zagon bai san me makabarta ba, to je tambaya a gidan sarki na Nasarawa. Illa iya wanda ake binnewa sarakuna ne, amma a gidan sarki na Ƙofar Kudin da yake magana, gidan Dabo, ɗan sarki, matar sarki, babban wazirin tsaye wanda ya suke makusanta a gidan sarki, makabarta ta fi 1000, kabari ya fi 1000 a gidan sarki. Amma a Nasara ina ga gaba ɗaya kabarin da yake cikin Nasara bai fi guda huɗu ba ko biyar. Za ka je bincika ya gani ina ce makabarta kuma ina ne makabartar. Sannan idan har taro a makabarta laifi ne, su jagoran sai ubansa yana nan Aminu Aro shi ma. Saboda haka su ya ga suke zuwa Aminu Aro su ne ihu haka. Shi ma a makabartar suke taro kina Aminu Aro, su ma su san darajar iyayensu ba suke zuwa Aminu Aro su ubansu ihu. Saboda Musa dai yana kwance a Aminu Aro. Ya kamata mu duk wanda ya fito mana da adawa, Allah ya sai mun mai adawa. Dan a Kano ba wanda muke tsoro, duk wanda ce kule za mu ce mai cas, duk girmansa kuma duk shekarunsa. Kuma muna nan mu 'yan jam'iyyar PDP mun ja tunga, muna jira mu ga ta inda za a ɓarin mu ɗiba. Wannan ita ce magana a buɗe, ita ce magana a bayyane, kuma ba wanda muke shari. Kuma kullum muna faɗa da Kwankwaso da Ganduje ba wanda muke so, amma tsakanin bambancin su da mu a wurinmu shine kare ne da alade. Shi kare za ka iya ganin sa a gidanka kana musulmi, ya ma gadi ko ka je gona da shi ko kai farauta, amma shi alade babu kai babu shi. Saboda haka kaddara Kwankwasa ita ce alade, Ganduje ita ce kare a gurinmu. Duk ba za mu ci ba kuma ba za mu siyar ba, kuma ba wanda muke ƙauna. To amma dai za a iya ganin kare a gidanmu, za a iya ganin kare a gonanmu, amma alade haihata haihata mu da shi. Saboda haka wannan shine magana. Idan mutum bai san tarihin Kano bai je bincika ya ci.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. A kullum muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu.